Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Amincin Allah a gare ku masu sauraro, barkanku da warhaka, sannunku da jimirin kasancewa tare da mu. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Muktar ya fusace kan Fa'iza gadan-gadan, yanzu za mu ɗora. Duban Sumayya cikin shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "Je ki rufe mu ƙofar gidan." Tsayawa ta yi tana duban sa, jikinta na rawa, ta fuskanci me yake nufi, wato don kada ma ihun Fa'iza ya sanya ta ta samu masu kawo mata ɗauki kenan. "Je ki rufe mun ƙofar gidan nace," ya maimaita cikin tsawa, ganin ba ta da niyyar tafiya. Jikinta na rawa ta wuce ta je ta rufo, bata ƙara dawowa tsakar gidan ba kuwa ta ji ana bugun ƙofar gidan. Daga inda yake ya bata umarnin kar ta buɗe ta dawo ciki. Ga mamakin ta, Fa'iza ke ba wa Muktar haƙuri hannu bibbiyu take roƙonsa. Bai ko dube ta ba sai Sumayya da ya kalla. "Shiga kicin ki ɗauko mun kula ɗinki wadda take zuba miki abinci." Babu musu wannan karon ta shiga ta fito da ita. Ya nuna mata gaban Fa'izan da ido. Ta dire a nan ɗin ta koma gefe ta tsaya jikinta na rawa. "Maza ki buɗe ki cinye abincin da ke ciki yanzu yanzun nan." Wani rugugin aradin tashin hankali ya rubto mata. Turƙa shi. Ai da ta ci abincin ciki ƙwara Muktar in ya kwana ya wuni yana jibgarta. Domin cin abincin ciki ko da shinkafa ɗaya da ke ciki daidai yake da bankwana da duniyarta. Sai ta zube a ƙasa tana sake roƙonsa yayi haƙuri, kuskure ta kuma ba ta sake ba. Wani murmushi mai tauri da ɗaci ya saki. "Ko baki faɗi ba, ai dama har abada ba za ki sake aikata irin wannan mummunan aikin ba cikin gidan Muktar. Afuwa ɗaya da zan iya miki idan kina da buƙatar ta shine ki ɗauki abincin nan ki cinye salin alin. Wallahi Muntari ba zan iya ci ba, zan iya rasa rayuwata. Ka yi haƙuri." Sai ya turus ya zuba mata idanu cike da fargaba da kuma ɓacin rai. "Ki ce ma niyyar kisan kai kika yi, Sumayyar tawa za ki kashe min?" Ya faɗa cikin wani irin zafin rai. Da sauri ta girgiza kai tare da sake ɗebo wata rantsuwar don gyara ɓaramɓaramar da take gab da tafkawa. Ganin takaddama ta ƙi ƙarewa har Muntarin na naɗe hannuwa zai yi wa Fa'iza ɗure, ya sanya Sumayya da ke gefe kamar mutum mutumi magantuwa. Ta tabbata tun da har Fa'izan ta doge kan ba za ta ci ba, komai zai yi mata. Ya nuna akwai wani mummunan abu da ta ƙulla cikin abincin wanda su kansu ba san meye ba, ba kuma san sakamakon da zai haifar ba idan bata ci ɗin ba. "Ya Mukutar, ki ƙyale ta don Allah, ko ma meye tun da Allah ya kuɓutar da ni bayan ba mu da masaniya kuma ba wayon mu ba ne, sai mu gode masa." "Ok, haka ne fa," ya faɗa yana kaɗa kai tare da duban Sumayya. Sai dai kallo ɗaya ta yi masa ta fuskanci ba wai yana nufin ya haƙura ɗin ba ne. "Shikenan, ki bar cin abincin," ya faɗa yana juyawa zuwa ɗakinsa. Murmushin nasara da farin ciki Fa'iza ta saki tana duban Sumayya duba na wulaƙanci. "An gaya miki haihuwa kayan banza ce? Ni na sani ko darajar cikinsa da ke jikina kawai ta ishe ni. Banza mara amfani. Ki ci gaba da zama da ɗiban kayan takaici. Juya kawai." Fitowar Muktar ɗauke da belt ita ta maƙale sauran zazzafar maganar da take burin ci gaba da yaɓawa Sumayya. Tsayawa yayi gabanta yana gyara belt ɗin tare da faɗin, "Babu batun cin abinci, amma wallahi ba za ki ci banza ba. Sai na fanshe wahala da baƙin cikin rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali da kika shigo kika haddasa wa gidanmu. Kin ga gobe sai ki koyi darasin zaman duniya." Kafin su ankara ya fara jibgarta ta ko'ina. Tsoro da firgici ya hana Sumayya taɓuka komai. Abin da iya tsawon rayuwarsu bata taɓa gani ba Muktar yayi. Duka duka ko da ga ƙaramin yaro ne, bare ga matarsa ta aure. Babu shakka Fa'iza na shirin koya wa mijinsu mummunar aƙida idan bata tashi ta yi da gaske ba. Don daga haka miji ke farawa idan ba a yi wasa ba. Ta nufe shi da hanzari da niyyar dakatar da shi, sai dai tuni ya hankaɗa ta gefe cikin ɓacin rai ba tare da ya sani ba. A rashin sa'a ta faɗuwa kuwa kan hannunta, wanda sai da ya ba da wani sauti ta saki kalmar wash cikin azaba. Bata sake yunƙurin tashi ba, ta zuba wa sarauta Allah ido. Sai da ya tabbatar ta da kusannin ya dakata yana duban ta. "Ki tattara duk wani tarkace naki da kika san kin shigo da shi gidan nan da su, ki koma inda kika fito. Na sake ki saki biyu." Wani ihu ta kurma kamar zautacciya tana shirin miƙewa tsaye. "Wallahi baka isa ba Muntari, zama daram wallahi sai na haife abin da ka ƙunsa min." Wata dariya ya saki sannan ya miƙa hannunsa ya finciko ta tare da fuske zanin jikinta.
Idanu Sumayya da ke zaune dirshan kan siminti ta ƙwalalo ganin abin da ya faɗo jikin Fa'iza, wanda da shi ake canza tafiya ake burge mutane, ake kira ciki ne. Cikin ma kuwa wai na Muntari ɗinta. Taron zannuwa ne aka haɗa su aka kulle cikin zani ɗaya Fa'iza ke ɗaurawa. In dai ciki ne, gashi nan yau kin haife shi ko? Rainonsa kuma sai ki ajiye min kayana. Ko ni zan raina abuna, ya faɗa yana ƙyalƙyalewa da dariya. Gaba ɗaya wani zanci ya kama Fa'iza. Me kenan? Me ke shirin faruwa? Daman Muktar ya san ba ciki ba ne, shi yasa ya ƙyale ta. Shi yasa bai nuna farin ciki ba da result ɗin bogi da ta bashi. Bata kammala karanta wasiƙar jakin ba maganar Muktar ɗin ta kuma katse ta. Kin maida Muktar wawa shashasha jaki irin ki ko? Dan kin ci sa'a na ƙyale ki tun lokacin ban hukunta ki ba. Rainin wayon da kika yi mun, to wallahi kada ki yadda na fito a wanka na tattaki cikin gidan nan. Idan ba haka ba, kowanne laifi da kika aikata cikin gidan nan, iya tsawon zaman ki da kika yi cikin sa, sai na miki hisabi tare da hukunci a kansa ɗaya bayan ɗaya, ya faɗa yana yarda bed ɗin, ya ɗauki sabulun sa da ya watse gefe ya shiga wankansa. Cikin tsananin raɗaɗin ciwukan da ta ji ta miƙe ta shige ɗakinta. Ba ta yi ko minti 5 ba ta fito ɗauke da jaka da hijabi, har ta gota ta dawo da baya ta dubi Sumayya. Wallahi wallahi kada ki ɗauka kin ci nasara a kaina, yanzu aka fara wasan, ta faɗa tana mai ficewa da sauri jin motsin Muktar na niyyar fitowa daga banɗaki. Bin ƙofar da ta fice ɗin yayi da kallo domin ya so ya daddata, sai a lokacin ya mai da dubansa ga Sumayya. Me take miki? Bata amsa masa ba sai niyyar miƙewa da take yi, amma ta kasa. Ganin haka ya sanya shi ƙarasawa gurinta da sauri yana nufin riƙe mata hannu. Ta saki ƙara da sauri saboda gun ciwo ya taɓa. Subhanallahi, hannu kuma Sumayya? Ya tambaye ta yana duban gun. Banza ta da shi cikin son yunƙurin tashi. Ya niyyar taimaka mata da sauri ta ce, barni bana so. Ta tattara ƙarfinta ta miƙe ta nufi ɗakinta. Binta yayi a baya da sauri tana shirin shiga ɗakin ya tafko ta. Ƙara ta saki saboda hannun ya riƙe. Sosai ya murɗe hannun har sai da ya ba da ƙara alamun inda ya gulle ya koma daidai. Kafin ya kammala ta gama haɗa gumi, jikinta ya laushi, ya jawo ta cikin jikinsa yana goge mata hawaye da gumin da ta haɗa. Cikin kujera ya ajiye ta yana mai da ajiyar zuciya ya fice zuwa ɗakinsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku dakace mu a shirinmu na gaba. Muna godiya.